العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A yau maudu'in da za mu yi magana a kai shine sujada akan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kawo ma 'yan Shi'a wato ishkal a kai. Menene ya sanya 'yan Shi'a suke yin sujada akan ƙasa? Wasu ma suna tuhumar 'yan Shi'a akan wannan da cewa suna bautar ƙasa. To za mu yi magana akan wannan don warware wannan shubaha ɗin, sannan kuma don isar da darasi ga sauran al'umma su fahimci abin da ke cikin yin sujada akan ƙasa da dalilin da ke ciki. Na farko, abin da za mu yi magana a kai shine akan menene ya inganta a yi sujada a gurin mabiya makaranta Ahlul Bait alaihi salam, akan me da me ya inganta a yi sujada, na ɗaya kenan. Abu na biyu, menene darasin da ke cikin yin sujada akan ƙasa, saboda akwai darasi da ke ciki wanda ya kamata al'umma su fahimta. Abu na uku shine menene dalilai da ke cikin littattafan sunna, saboda akwai dalilai da ke cikin littattafan sunna da suke tabbatar da yin sujada akan ƙasa. Sannan abu na huɗu, me Ibn Taymiyyah ya ce dangane da yin sujada akan wani abu ba ƙasa ba. Sannan abu na biyar, menene dalilin da ya sanya ake cuɗe ƙasa, ake dunƙule ta kamar haka? Ya sanya ake dunƙule ta kamar haka, sai zama ana yin ɗaukar ta a riƙe a aljihu ana yawo da ita don a yi sujada a kanta. To duk za mu yi magana akan waɗannan a taƙaice. Na farko, abin da ya inganta a yi sujada a kan shi shine ƙasa da dukkan abin da ke tattare da ƙasa, na daga abin da ya shafi dutse, yashi, tsakuwa, ƙura da dukkan wani abu da ke cikin ƙasa ya inganta a yi sujada a kansa. Da kuma abin da aka ciro shi daga waɗannan abubuwa ɗin, wanda an ƙera shi daga waɗannan abubuwa ɗin, su ɗin ne amma kuma ya zama cewa an ƙera su an zamanantar da su, duka ya inganta su. In dai suna nan da wannan unwanin na sun fito daga ƙasa, ya inganta ya sujada a kansu. Sannan sai abin da ya tsiro daga cikinsu, daga cikin ƙasa kenan. Abin da ya tsiro wanda ba a ci ko ba a sha. Saboda haka ya inganta a yi sujada akan ganyen itace a mataki na biyu kenan. Ya inganta a yi sujada akan ganyen itace da kuma abin da ya tsiro kamar abin da ya shafi irin katako da abin da aka ƙera da su. Da irin su tabarmar kaba da sauransu, duk abubuwan da yake sun tsiro ne daga kan ƙasa, to za a iya a yi sujada a kansu a mataki na biyu. Wato wanda an ya zama ba a ci ko ba a sha, akwai sharaɗi ya zama abin ba a cin shi ko ba a shan shi don girmama abin da ake ci ko ba ake sha. Ko kuma ake sutura da shi, haka abin da ba a sutura da shi, ake sutura da shi ma ba a sujada a kansa. To wannan abin da matafiyar shi ake akwai kenan game da abin da ake sujada a kansa. Wayannan su ne abubuwan da ya inganta ya sujada a kansu. To sai abu na biyu, menene hikima ko kuma in ce menene darasin da ke cikin yin sujada a kan ƙasa? Akwai darussa guda biyu wanda ke cikin yin sujada a kan ƙasa. Darasi na farko shine ita sujada ita ce ibada mafi girma wacce ta fi nuna ƙanƙan da kai daga bawa zuwa ga Ubangijinsa. Babu ibada da ta kai ta girma da kuma nuna ƙanƙan da kai daga bawa zuwa ga Ubangijinsa kamar sujada. Shi sanya ma haramun ne a yi ma wani sujada. Haramun ne a yi ma wani ba Allah ba sujada. To ita wannan sujada ɗin, mutum yana ɗaukar gaɓar da tafi komai muhimmanci a jikinsa, wanda shine fuskarsa. Wannan fuskar ko duka aka kawo mai ita ke fara karewa saboda bai so wani abu ya taɓa ta. In ado ne fuskarsa yake mawa da sauransu. Amma sai ya ɗauki wannan gaɓar da ya fi ƙimantawa, sai kuma ya ɗora ta akan abin da babu abin da mutum ya raina kamar ƙasa. Ɗan adam yau ko tafiya mutum yake yi, ƙasa ta taɓa shi zai ce datti ya ɓata shi, idan yana kallon ƙasa datti zai ce datti ya ɓata shi. In aka watsa mutum ƙasa yana tafiya zai ce an wulaƙanta shi saboda ya raina ƙasa. To sai ya ɗora wannan goshin fuskar tashi wacce ya fi ƙimantawa zuwa ga abin da kuma ya fi rainawa, shine ƙasa.
Wanda duk wani abu da ya datti da sauransu akan ƙasa ake ƙarar da shi. To zai zama ya ɗora wannan ƙasai, wannan fuskar tashi da ya fi kimanta zuwa ga abin da ya fi raina, wanda shine ƙasa. Wannan yana nuna gayan ƙanƙan da kai da nuna cewa bawa bai ɗauki kanshi bakin komai ba a gaban ubangijinsa. Wannan darasi na ɗaya kenan daga cikin yin sujada akan ƙasa. Sannan darasi na biyu, Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu daga ƙasar nan, sannan kuma in mun bar duniya a cikinta za a maida mu. To ita kuma lokacin da mutum ya zo yin sallah, ya zo yin ibada, ana so ne ibada ya zama ya maida hankalin shi don da tuna mai makomarsa, cewa yanzu zai koma zuwa ga ubangijinsa ne. Ya ma aka kira sallah mi'rajul mu'min, wato tana komawa ne zuwa ga Ubangiji. To tunda ita wannan ƙasar daga ita aka halicci ɗan adam, kuma cikinta zai koma, to ana so sanda mutum zai yi sallah ya zama yana halatto da tunanin shi da komai nashi akan sallah, kan ibada. Ya zama tana tuna masa lahirarsa, wanda wannan zai haifar da irin tasirin da ake so lokacin da mutum ke sallah ya samu. Kamar yadda aya Qur'ani take cewa min ha khalaqnakum fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikinta aka daga ita aka halicce ku, kuma cikinta za a maida ku, kuma daga cikinta za a tada ku, ƙasa ɗin. To wannan darussa guda biyu da cikin yin sujada akan ƙasa kenan. To sai dalilai, abu na uku kenan, dalilai da ke cikin littattafan sunna game da yin ƙasa. Ba Shi'a bane kawai ke da wannan, ke da wa'annan hadisai ɗin da suke magana akan yin sujada akan ƙasa. Akwai su a cikin littattafan sunna da yawa. Za mu magana akan su. Dalili na farko ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Kitabus Salat, littafin sallah, abwabu istiqbalil qibla, a cikin abwabu istiqbalil qibla, babu qaulin nabi, a babin da manzon Allah yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya min ƙasa a ban yin sujada sannan kuma abin tsarkakewa. Yana cikin wannan ababi na 56 kenan cikin Sahihul Bukhari. To a cikin wannan babi din hadisi ya zo: حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ga abin da manzon Allah ya ce a cikin hadisin: u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. An bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani annabi ba kamin su, kamin ni. Waɗannan abubuwan su ne: nusirtu birru'ub masirati shahar, wato an taimake ni da firgitar da maƙiya tsawon wata guda. Wato Allah ya sanya razani, Allah ya taimaki manzon Allah da sanya razani ga maƙiyansa tsawon wata guda. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu sai ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya min ƙasa a ban yin sujada sannan abin tsarkakewa. Wanda ya ƙara da cewa wa ayyuma rajulun min ummati adrakathu salat falyusalli. Kowane mutum sallah ta riske shi a ko'ina to yayi sallah kawai. Wato sallah zai iya yin sallah a ko'ina, ƙasa gurin yin sujada ce. A Ɗabarani ya kawo shi ma a cikin Mu'jamul Kabir, juz'i na 9, safha ta 255. Qala Sa'adi, Sa'adi ya ce akhbarani Muhammad an Ibrahim annahu kana yaqumu alal bardi wa yasjudu alal ard. Yake cewa As-Sa'adi yana cewa Muhammad bin Ibrahim, Muhammad ya bashi labari daga Ibrahim cewa ya kasance yana tsayuwa akan albardi, yana tsayuwa akan bardi, abin da ke tsayawa da shi, wa yasjudu alal ardi, sujada akan ƙasa. Sai aka tambaye shi, fa qulna wa mal bardi, me ake nufi da bardi? Qala, sai ce alhasir, tabarma. In ba manta ba mun ambata cewa daga cikin abin da ya inganta ya sujada a kansa a gurin Shi'a akwai irin tabarmin nan da ake da su a da, wanda ake cewa tabarmar kaba, wanda an kera ta daga ganye. To akan ta yake tsayuwa, amma kuma ba ma akan ta yake sujada ba, ya sujada akan ƙasa a wannan hadisi din. Sai hadisi na uku, Ibn Abi Shayba al-Kufi. Ibn Abi Shayba al-Kufi ya ruwaito shi ma cikin Al-Musannaf, juz'i na 2, safha ta 172. Yake cewa haddasana Yazid bin Harun. Qala, Yazid dan Harun ya ruwaito, ya ba da labari. Qala, yana cewa akhbarana Ibn Aun, Ibn Aun ya ba mu labari, an Muhammad, daga Muhammad, yake cewa anna Masruqan kana idza safara, cewa Masruq idan yayi tafiya, hamala ma'ahu fi safinati lubnatun, zai ɗauki ƙonannen ƙasa, ƙonannen ƙasa zai riƙe tare da shi. Wato kamar yadda mu ma muke sa turba a aljihu muke yawo da ita, shi ma Masruq yana ɗaukar ƙonannen ƙasa ya riƙe ta tare da shi idan zai shiga jirgin ruwa. Wato muhammala ma'ahu fi safina, in zai shiga jirgin ruwa sai ya ɗauki wannan ƙonannen ƙasar tare da shi, yasjudu alaiha, domin ya sujada a kansa. To wannan hadisi ne a cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shaiba. To waɗannan dukkan littattafan sunna ne, kuma gashi sun kawo batun yin sujada akan ƙasa. A cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, a cikin baƙi Musnad al-Ansar, hadisi Ummu Salama zaujin Nabi, hadisi da ya zo daga Ummu Salama. حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا أبو حمزة عن أبي صالح عن أم سلمة، take cewa ra'at nasiban laha yanfaku idza arada an yasjuda, faqalat la tanfaku. Ta ga wani, wato wanda yake tare da ita ko cikin danginta, in zai yi sujada yana kamar yana hurawa ko yana hura ƙasa. Sai ta ce la tanfa, kada kai huci ko kada kai hure kawai daga wannan hurin da kake, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa qala li gulamin lana, ya ce ma wani yaron mu, yuqalu lahu Rabah, ana ce masa Rabah, tarrib wajhaka ya Rabah, wato ka bari ƙasa ta taɓa goshinka, wato ka taɓa goshinka da ƙasa ya kai Rabah a wajen yin sajada. Manzon Allah ya umarce shi da ya taɓa goshinsa da ƙasa. Wannan hadisin Ummu Salama kenan. Har wala yau a cikin Sunan Tirmidhi, Kitabu Salat, shi ma littafin sallah, yake cewa kitabu ma ja'a fi karahiyatin nafkhu fi salat, a cikin littafin abin da ya zo a cikin wato karhancin yin huri ko huci a cikin yin sallah. To shi wannan nassin sa yana da tsawo, kawai mun an ciro iya mahallin shahid wannan ke magana akan wato sujada akan ƙasa kenan. Yake cewa haddasana Ahmad bin Mamba akhbarana Abad bin al-Awwam akhbarana Maimun Abu Hamza an Abi Salah maula Talha an Ummu Salama, daga Ummu Salama qala, tana cewa ra'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gulamun lana yuqalu lahu Aflah. Manzo Allah ya ga wani yaron mu ana ce masa Aflah, idza sajada nafaka, idan zai sujada sai ya huci ko ya hure a yi huri a gurin da yake sallah din. Faqala, sai manzo Allah ya ce masa ya Aflah, ya kai Aflah, tarrib wajhaka, ka taɓa goshinka da ƙasa, ka taɓa goshinka da ƙasa. To wannan hadisi ne da ya zo a cikin littafin sunna wanda yake nuna manzan Allah ya umarci wasu da su bari ƙasa ta taɓa goshinsu lokacin da suke yin sallah. To a wannan zama ɗin za mu dakata a nan gurin, insha Allah a zama na gaba za mu ci gaba da kawo dalilai dangane da abin da ya shafi sujada akan ƙasa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.